Kano yana cikin irin wannan rugunsumin tsakanin mabiya ɗariƙar Tijjaniya da mabiya ɗariƙar Ƙadiriya. Abdul Jabbar ya fito kacce-kacce da su, watsi ne musu albarka. Su ma waɗancan sun fito sun yi kacce-kacce da shi, sun tsine musu albarka, kuma sun ce sun buɗa wa juna, yanzu ba ragayya. Wannan ya shigantar da wannan, wannan ya shigantar da waɗannan. Yau ɗin nan na zo da jeren giyar kasusuwan nasu na sanya wa mutane a nan inda muka karatun Hamawiya, ya shiga cikin kaset ɗin Hamawiya gaba ɗaya. Sannan na ɗauko waƙen da wani ɗan uwansu Bazazzagi ɗan Tijjaniya a nan Kahutu mai suna Sama'ila, shi ma ya waƙe Shehu Barhama, yana cewa la ilaha illa huwa. Shehu Barhama lam yalid wa lam yulad, ba a haife ka ba, haihuwarka kuma ƙarya ce. Duk wata haihuwa da aka ce kai ƙarya ne, kuma ba shegen da ya haife ka kai ma. Yau ɗin nan duk wanda yake so yanzu ɗin nan an tashi ya tsaya, sai a jefa mishi a Bluetooth ɗin shi. Waɗannan su ne mabiya son zuciya, zagi ne tsakanin junansu, isu isu su ne wa kansu shaida suna shirka. Kai ne da kake bin abin da ya zo daga Allah ko daga Annabi za ka sassauta ka bi su? Saboda haka malaman Ahlus Sunna, malaman Izala, wallahi tallahi hawainiyarku ta kiyaye ramar bin bid'a. Wallahi ku daina sassauci game da duk wata bid'a. Wallahi munafunci ne gare ku a ce wai don Jama'atu Nasrul Islam ta kira taro, za a yi taron tafsiri, sai ka ga malamin Izala wai ya riko carbi mai tuta. Shi kanshi ya san ƙarya ne, amma wai saboda ya san shugaban kwamitin yana riƙe da nashi carbin don a matso da shi kusa. Tur ka lalace, ka yi asara, ka bi son zuciya. Kana da Ƙur'anin, kana da hadisi, kake neman mukami a wurin wani wanda ba Allah ba? Kana da Ƙur'anin, kana da hadisi, kana da'awar sunna, Allah ya ɗaukake ka, amma kana ganin cewa ba za ka kai ga aji muryarka a tashar wani rediyo ba sai ka bi wasu 'yan bid'a. Ku je ku ji abin da Kano take cikin ruɗani kenan yanzu.